Gfresh Alamin ya mayar da martani akan abin da Sarkin Mata ya masa. Matan Kano sun je gidan Gfresh bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin, wato Gfresh Alamin, ya fito yana magana akan abin da Sarkin Mata ya masa, inda ya nuna bai ji daɗi ba da abin da Sarkin Mata ya masa, sannan kuma ya ce neman followers ne da ya ce an sace mata matarsa. Sannan ya ƙara da cewa dai neman followers ba hauka ba ne da zai zo ya ce an sace masa matarsa. Sannan za ku ji cewa matan Kano sun je gidan Gfresh bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango Mansura Isa ta ɗora a shafin da na TikTok, da shi ma Gfresh ya ɗora a shafinsa na TikTok, inda muka hango wannan shahararriyar 'yar Kano ɗin, wato Mansura Isa, tana yi wa amarya da ango nasiha, inda take cewa amarya ta yi haƙuri da Gfresh. Sannan kuma ita ma ta ƙara da cewa Gfresh in ya tashi yin abinsa kar ya shigo mata da shi gida, ya je ya a waje. Sannan kuma kar ta ɗauki ziga wai a kira ta a waya wai a ce wai wani abu daban. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba.
An sace amarya, an sace amarya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kan a handi in boni, a handi in boni. An sace amaryan G-Fresh.
Sarkin mata mai gemun bunsuru. Sarkin mata mai gemun bunsurin ƙaramar sallah. Wannan ƙaryar ina ka ji ta? Neman followers ya zama jahilci. Neman followers ya zama hauka. Kano State material, dole sai an ambace ka saboda ai suna. Da kai ka haukace ne. Kalli gemun kai. Kai yanzu jama'a, ɗaurin aure gobe Juma'a ƙarfe 1:30. Ƙarfe 1:30. Masu siyan anko, ku ci gaba da siyan anko ɗinku. Yawa, masu siyan anko su ci gaba da siyan anko. Yawa, I'm very busy, kun ga rigata ko bottle babu ba. So thank you so much. Kano State material, za a yi rocking a nan, za mu Fulani Day kamar yadda na faɗa. Yau za mu Fulani Day, za mu
Barka da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine matan Kano sun je gidan Gfresh bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin, wato Gfresh Alamin Kano State Material, ya ɗora wani faifan bidiyo a shafinsa na TikTok, inda muka hango wannan shahararriyar 'yar Kano ɗin, wato Mansura Isa, tana yi wa amarya da ango nasiha, inda take cewa amarya dole sai ta yi haƙuri da Gfresh. Sannan ta ƙara da cewa in ma Gfresh zai yi abinsa na TikTok kada ya sake ya shigo da shi gida, ya yi a waje. Sannan kuma ta ƙara cewa amarya kada ta sake wai ta ɗauki ziga wai a kira ta a waya a ce mata wai gashi ga Gfresh yana wani abu, kada ta sake ta ɗauka. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
To Ubangiji da Allah ya baku zaman lafiya, Allah ya kawo ƙazantan ɗaki, yi na yi bari na bari. Kin ga ke ba a fim ba, ke ba a TikTok ba. Ke dai ki zaman ki, ki zaman auren ki, kin ji? Yauwa, mu Allah ya kaddara mana da hanyar neman arzikin mu. To ke kuma ki ladabi da biyayya. Ki ci kuma ki bi shi da addu'a. Udan jere ke to gale ta ba sọ̀rọ̀ to lọ.
A wannan Yarbanci ne?
Yarbanci dai mana.
Dan ƙara yi mu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ni dai abin da zan ƙara emphasize kai shine na faɗa tun ɗazu, amarya ta dage da addu'a kuma ta dinga yi wa mijinta addu'a.
Dinga mijinki addu'a.
Kuma shi ma miji ya dage da addu'a, Allah Ubangiji ya sa an yi kenan wannan auren.
Allah ya shirya mana shi.
Ba mara kunya.
Allah ya shirya mana G Fresh. Ya kuma zaunar da su lafiya da shi da matarsa don tsarkin mulkin Allah.
Ba ruwanki da abin da yake yi.
Alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi
wasallam. Ba ruwanki da abin da yake yi a waje. Allah ya kaddara masa hanyar neman cin shi da shan shi kenan.
Ba ruwanki da TikTok ɗin shi. Ba ruwanki da TikTok ɗin shi.
Amma in zai kawo miki abin gida kake yadda. Ya ji duk abin da zai yi ya shigo gida ya salamu alaikum, a shigo a yi rayuwa.
A waje.
Wani gidan?
Ba wai ana kan gado ana bidiyo ba.
Ya ajiye TikTok ɗin shi a waje.
Anti Mansura.
Ana ban ɗaki ana
Ai kawo wallahi ya san ba zan bari ba.
Kar ki yadda kuma da 'yan an ce an ce.
Ba ruwanki da
Ko kuma an ji an gan shi a wani guri.
an ce din.
Ko an gan shi a wani guri yana abu, ba abin da ya dame ki. Ke dai ya zo gida mijinki ne.
An ce din ma an ce ke kike ciyar da shi.
Gaskiya ne wannan.
An ce ki zo ki yi bauta ne, abin da addini ya ce ki na ki yi bauta, ki yi ibada.
Duk wacce ta
Na wanda mijin mace huɗu ne, in ya ga dama ya kara. Ba a ruwanki, ke da ki so shi, ki kaunace ki, amma ƴaƴanki masu albarka, ki ba su boko na ki ba su arabiya, shikenan. Duk wanda an ce an ce ne, ya ciye da ke, ya shayar da ke, ya mai
Duk wacce
Tilas.
Wa aka ce yake gaba da wani? Shi yana gaba da ke.
To sauran Anti Hadiza, kiya me zaki ce?
Duk wacce ta bugo miki waya ta ce na ga mijinki yana kaza na kaza, ki gwale ta.
Ki ce yayi shi mijin mata.
Ita ba ta da namba kowa.
Ko an bugo an ce an gan shi a wani guri, ki ce
Za ta samu za ta samu ne amma je kawai ita dai ta yi Ta yi amana. Ita kawai ta yi amana.
Shi mijin mata dan Allah, amana aka baka, ka riƙe ta.
Amana aka baka dan Allah ka ji tsoron Allah. Ka sauke haƙƙi Allah akan yarinya.
Ka ji tsoron Allah, ka sauke haƙƙin Allah akan wannan baiwar Allah. Dan
Dan Allah, amana ce Allah ya baka.
Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amana aka baka, Allah ya
Allah ya ba ku zaman lafiya. Allah ya ƙara muku so da ƙauna. Allah ya ƙara muku so da ƙauna.
Allah ya shirya Garba. Allah ya shirya Garba.
Allah ya shirya Garba.
Allah ya shirya Garba.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarman shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin wato G-Fresh Alamin ya fito ya mayar da martani akan abin da sarkin mata ya masa, inda G-Fresh ya nuna a gaskiya bai ji daɗi ba. Sannan kuma G-Fresh dama kowa ya sani in dai aka masa laifi ba zai fito ya nuna wa mutane ba, sai dai ya mayar da abun comedy, inda ya ce wa sarkin mata mai gemun bunsuru. Sannan kun ji cewa matan Kano sun je gidan G-Fresh bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin wato G-Fresh Alamin ya ɗora a shafinsa na TikTok, inda muka hango wannan shahararriyar 'yar Kano ɗin wato Mansura Isa tana yi wa amarya da ango nasiha, inda ta ce amarya dole sai tana haƙuri da G-Fresh. Sannan Mansura Isa ta ƙara da cewa in G-Fresh zai yi abinsa na TikTok kada ya shigo mata da shi gida. Sannan ta ƙara da cewa kada ta sake ta ɗauki ziga wai kuma a kira ta a waya a ce wai ai ga G-Fresh can a can wani waje, kada ta ɗauki wannan. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye.